Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna
SRA TV,
wacce take kawo muku shirye-shirye kamar yadda al'amura suke gudana. To, an samu wani gagarumin labari ko wani babban al'amari da yake faruwa a ƙasa ta Najeriya. Shi ne labari da yake ta yawo a kan yara da aka gurfanar da su a gaban kotu, wanda aka kawo su a wani hali wanda bai kamata a gan su a irin wannan hali ba. Amma kafin in ce muku komai akan wannan faifan bidiyo da yake yawo, gashi zan saka shi domin ku ganewa idanunku. Ku kalli wannan bidiyon. Ya Allah.
Are they going to die before you take them to the hospital? Just look at them. You should go to the hospital.
Wannan bidiyo ya tayarwa da mutane da yawa hankali, kuma ya ba wa mutane da yawa mamaki. Sakamakon ya bayyana zalunci da ta'addanci da makirci na shugabannin ƙasa Najeriya ƙarara a fili. Wannan abin ina so jama'a su fahimta kuma su gane cewa wannan abu da aka yi makirci ne da kuma an tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ma'ana, suna so ne su nuna wa 'yan arewa kada wani ya ƙara fitowa ya yi zanga-zanga. Idan kuma ya fito ya yi zanga-zanga, wannan ga irin sakamakon da zai biyo bayansa. Wayannan yaran idan ka lissafa su ka duba su, ba abin da suka aikata wanda ya kamata a ce an yi musu wannan hukunci. Kuma ko da ma mutum an kai shi kotu, bai kamata a ce an bar shi da yunwa har ya shiga irin wannan mawuyacin hali ba. An kawo su ne domin a yi shari'a, amma shari'a ba ta yiwu ba, saboda yara sun fara faɗuwa, suna jin yunwa, suna riƙe cikinsu, suna kuka. Wannan shi yake tabbatar maka da cewa an bar waɗannan yaran a cikin masifafiyar yunwa, kuma wannan shi yake tabbatar maka da cewa waɗannan yara sun azabtu. Da aka kawo musu abinci ma wawasa suka dinga yi. Amma saboda ka gane zalunci na shugabannin ƙasa Najeriya ƙarara da rashin adalci, kowanne yaro an ba da belinsa ne akan naira miliyan 10. Kaga kenan abin da ake nufi kawai ana so a ce maka ba za a saki waɗannan yaran ba. Wanda kuma wannan abin da yake faruwa, mun daɗe da yi wa al'ummar Najeriya bayani akan cewa babu wata mafita in ba hanya guda ɗaya ba. Kuma wannan hanya ita ce wajibi da za a bi, kuma dole wannan hanya ita kaɗai ce za ta zama wa al'ummar Najeriya mafita. Idan ko aka ƙi bin wannan hanya, wallahi tallahi na rantse da Allah, za a yi ta gamuwa da irin waɗannan masifun iri-iri. Idan yanzu yunƙuri ake, idan shekara ta zo, idan lokacin zaɓe ya zo a canja shugabanni, su ma waɗanda za ku ɗora irin waɗannan ne. Sabida haka mafita a Najeriya guda ɗaya ce, shi ne a dawo doka da Alƙur'ani, a yi gefe da constitution. Sabida haka shi constitution ma a cikin rubutawan da aka yi masa ana cewa duk wata doka da ta yi karo da dokarsa sunanta banza. Kaga kenan abin da suke nufi Alkur'ani banza ne. Bayan kuma mu Allah ya riga ya tsara mana yadda za mu rayu da kuma dokoki da komai da komai a cikin Alkur'ani mai girma. Sabida haka wajibi ne mu musulmai mu ɗauki cewa dole a dawo doka da Alkur'ani, sannan kuma dole tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta fulfula a ƙasa ta Najeriya. Mu musulunci muke so, mu addini za mu yi. Sabida haka mafitan ƙasar nan guda ɗaya ce, kuma tana hannun Allama Sayyid Ibrahim Yaƙub El-Zakzaky, wanda in dai ba wannan aka yi ba, to ba za a samu mafita ba, kuma ba za a samu sassauci ba, kuma ba za a samu sauƙi ba, saboda an bijirewa Allah. Sabida haka mutane ne suka lalata Najeriya da ayyukansu, sabida haka kuma da ayyukansu ne za su gyara ta. Wannan shawara ce kyauta ga 'yan uwana 'yan Najeriya, kowa ya je ya yi karatun ta nutsu. Ga mafita mun faɗa, sabida haka yanzu ya rage naka wajen ganin ka bi wannan mafitar. Wassalamu alaikum.